Assalamu alaikum warahmatullah. Barkanmu da sake saduwa a cikin wannan tasha mai albarka, tashan Ashifa TV. Tashar da take kawo mana hanyoyi na kitabu wa sunna ta hanyar yadda za mu samu lafiyan jikinmu daga cututtuka da suke damunmu da kuma sauran damuwoyi na yau da kullum. Kuma wannan tasha tana taimakawa wajen hanyar da za a sami rubutun sha akan takarda a komi yawansa akan farashi mai sauƙi, ta hanyar yadda idan mutum yana da buƙatan wani rubutu na sha, to sai ya mana magana a wannan namba ta WhatsApp, za mu gaya mishi abin da zai ba da a yi mishi aikin shi, kuma za mu aika mai da shi a duk inda yake. A yau wannan tasha ta zo mana da wani fa'ida ne mai matuƙar muhimmanci, shine game da waɗanda suke yawan yin mafarkai marasa daɗi. Akwai wanda za ka ga mutum ya kwanta yana fama da mafarki wanda yake ba mai kyau ba. To alhamdulillah, akwai hanyoyi guda biyu wanda muka zo muku da su a wannan lokaci. Hanyoyin su ne, na farko, ‘yan uwa a riƙa daurewa ana yin addu'a, domin ita addu'a ita ne takobin mumini. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya gaya mana ita addu'a ita ne takobin mumini. To saboda haka wajibi ne ga mumini a duk lokacin da zai kwanta bacci ya yi addu'a. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya koyar da mu addu'o'i masu tarin yawa wanda akan karanta idan za a kwanta bacci. Shine na farko, akwai wani hadisi na manzo Allah sallallahu alaihi wasallam wanda annabi yake gaya mana idan mutum ya je zai kwanta bacci ya karanta ƙul huwallahu ƙafa ɗaya, da falaki ƙafa ɗaya, da nasi ƙafa ɗaya, sai ya tofa a hannun shi, ya shafe dukkanin inda hannun shi zai kai a jikin shi, kuma in ya tashi ya fara shafawa ta kan shi, ya yi haka sau ɗaya ko sau biyu ko sau uku. To insha Allahu yadda ya kwanta lafiya zai tashi lafiya. Sannan hanya na biyu shine idan mutum ya yi wannan, to kuma sai ya ga duk da haka yana fama da irin waɗannan mafarkan, to ya ɗauki ainihin allo da alƙalami ya rubuta jauhara ƙafa 1000, ƙafa 1000, jauhara ƙafa 1000. To insha Allahu in yi amfani da shi zai sami waraka a cikin wannan matsala insha Allahu. Kuma wannan matsala babban matsala ne, don da yawa za ka ga ko mata wanda suke da ciki, za ka ga mace tana da ciki amma da ta kwanta in ta yi wani mummunan mafarki sai ta tashi jini ya ɓalle mata, sai ka ji an ce ai cikin ya zube. To wannan babban matsala ne wanda yake ya kamata duk wanda yake fama da ita ya kamata ya tare ta tun tana ƙarama, ba wai sai abu ya kai nihaya sannan kuma mutum ya zo ya rikice ya ruɗe ya rasa hanyar da zai bi ba. Saboda haka wanda yake da dama zai rubuta, to mun ba shi dama zai iya rubutawa a inda yake amfani da shi. Wanda kuma yake da buƙatar mu rubuta mishi mu aika mai da shi, to sai ya mana magana ta WhatsApp, za mu rubuta mishi akan takarda mu aika mai da shi duk inda yake, sai ya amfani da shi a lokacin da yake da buƙatan yin haka. Ta a yi ma annabi salati ƙafa 10. Duk wanda yake so ya aikata wata fa'ida daga cikin fa'idojin da muke bayarwa, to ya yi ma annabi salati ƙafa 10 kafin ya aikata, domin hakan shine zai sa ya ga biyan buƙatansa da izinin Allah.